Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam Hassan Akkari, da fatan a wuni lafiya, ana cikin ƙoshin lafiya. Da dama ko ta ya kyau, ina maka fata alheri kamar yadda nake maka na fata. Ubangiji Allah shi amana, Allah shi mana tsaro gaba da baya. Bayan wannan na samo wasu labaru, amma in ni tantance, insha Allah ina haɗa ma dangance da wancan daga inkari kan magana da kai na cewa akwai 'yan ta'adda cikin garin. Dan abin da na samu, labarin da na samu yanzu, an ce daga cikin mutanen Adaran Bukar waɗanda ba su yi gudu ba sun kace za su tsaya su fake gari. Sun hoshe ɗakunan mata aure, sun ɗibi kaya, sun hoshe shaguna, sun ɗibi kaya. To miye matsawar su waɗannan malumma na ko 'yan ta'addana? Insha Allah. Dan ni Adaran Bukar ni daga mawagga magana. Adaran Bukar tamu ta gaba da baya. Daga nan na dukkanin lahira Adaran Bukar sun ka tashi daga garin Falali sun koma Adaran Bukar sun ka zauna. 'Yan uwanmu na, 'yan kaka guda muke. Hirar gada nika ma akwai ƙauna ubana uwa guda uba guda can. Akwai ƙauna uwata uwa guda uba guda. Akwai ɗiyata ɗiyayyata. Su sauran al'umma gama gari su a bar maganar su. Tunda wallahi ka ji ma har yau bisa ga matsayin garin muke, mutanen garinmu akwai masu gonaki Adaran Bukar amma suna nan Falali zamme. Maza Adaran Bukar su a can zamme, akwai gonakin su nan gare mu muna noman su, muna hake musu gonakin su. Wallahi ka ji ce maka kenan ni na sa Adaran Bukar, na san Adaran Bukar gaba da baya. Ƴan uwanmu na babu na ganga, duk zuri Adaran Bukar ƴan kaka guda muke, babu na ganga gare mu. Amma insha Allah in na samu cikakken bayani dangance da hashashen da an kace ai mu butukka, in tabbata haka na ina faɗa maka. Lalle guda ƙurƙiya guda da an kwashe ɗakin ta mata aure, ɗaya ƙanan ubana ta, ɗaya ƙanan ubana ta an kwashe ɗakin ta. Ta yi gudu, yanzu haka ta nan gida. Ta yi gudu ba gare ta an kwashe ɗakin ta, an ka ɗebe maka kayan ɗaki.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Sarrama na la ko masha Allah. Awo yara na ban dukkan gari na sun kawo. Lalle ban dukkan gari na sun ka kwashi butuk. To ban san dai ko butuki na sun kwashe. Dai na lokacin na ji an ce dai hadda na social, to ban sani ba haka nan na ba gaskiya, amma shi wanda dai ni tabbate akwai na wani yaro wanda aka ce Hayya dan Tanko can yamma wajen da an kai zama da sultan ta wajen maraya dan butuki shi na wurin ɗan mahautattan. Yaro mai sayar da sigari haka, to shi ne sa ta an shi an hoshe mishi sun kashe mai kaya. Lalle shi na tabbata an ce sun hoshe mai butuki. Da ba sani ba shar su da shahabu ko ana. Da dai har ɗakuna sun ga hoshe. Amma ba yan ta'adda na ba. Yan ta'adda ai mutane ba su wace duka. Akwai sarwa su ban dukkan nan sarwa ba su hita ba. Da ƴan mayya hakan sarwa ba su hita ba. Akwai wanda ba su hita ba dama. Su ana cikin gari. Insha Allah. Lalle ban dukkan ranar cikin gari sun ka yi wannan aiki. Tunda shi ma yaro wanga wanda aka washe wa butuki lokacin da ya komo a malo yadda ka ce mai isu an san ko su ana. Lalle ya ce mai isu an san ko su ana. To ban san yadda abin zai kwashe ba tunda an san ko su ana.
Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, ina muku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yomul Ahad, yau Dimanche ce, 22 ga wata na biyu na Musulunci Safar, hijira 1447. Ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma Diset 17 ga wata na takwas Ut ko Augusta miladiya 2025. Alhamdulillah. Alhamdulillah allazi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, ina fatar kun saurari wannan odiyuka da kunne na basira. A shekaran jiya ran Landi na gabatar da bayani akan bayan Allahn da suka rasa rayukansu a Adaran Bukan Nananga, wato ƙauyukan garin Tawa. Allah ya yi musu rahama, Allah ya yahe musu. Muka tabbatar ma duniya cewa mutanen wannan gari su ji tsoron Allah.
Wasu ɗaiɗaiku daga cikinsu suna haɗa kai da 'yan ta'adda, suna ba su labaruka da makamantansu. Ga ainihin bidiyon da na gabatar yana nan cikin shafina na TikTok wanda kuke gani na da waɗannan tufahi, wato ranar Litinin kenan. Hani bayani in kuka saurari bidiyon na ce da yankin Adari abin da ya kewaya ya kai ainihin wato abin nan wajen su ainihin Hilinge da abin da ya shahi yankin su Tilaberi ko da abin nan na nan ga yankin su Adari da abin nan duka inda akwai 'yan ta'addan nan, muka ce akwai haɗin kai da wasu 'yan gari lalatattu waɗanda suke ba su ransayima ko hukuma ta tafi a ce ga iko na ya zo, ga iko na ya taho wate da makamantansu. To an samu 'yan adaran bukan su yi ta magunguna a kaina. Suna ganin wai kawai na ɓata musu gari da na ce akwai wasu tare da 'yan ta'adda. To Allah ya shaida ya san ni da zuciya guda na muke yi wannan nasiha, kuma wallahi tallahi muna yi ne dan talaka. Yau shekara 2 muna tsaye-tsayin daka wajen kare haƙƙin shugabanninmu, ƙasarmu ta Nijar da talaka, ko rai ko mutuwa, ba gudu kuma babu ja da baya har gobe. Duk abin da za ka faɗa ka faɗa, Allah ya san mu muna yi na dan shi. Suka yi ta magunguna su garinsu babu shaidanu, babu 'yan ta'adda, babu irin magungunan da ba su yi ba dai in kuna yawo cikin social media akwai karo da su. Wayannan mutane da kuka ji sun yi wannan odiyuka 'yan adaran bukan na, kuma billahi allazi la ilaha illa huwa babu wanda ni sani, in akwai wanda ni sani ka Allah ya bani ikon kai gobe da sahi. 'Yan adare na, amma saboda baƙin cikin da suka ji na nasihar da na yi da jan hankali, wasu daga cikinsu sun hito suna ƙaryata ni, suna faɗin lalakun magunguna a kaina, suka ji ciwo, suka ce wallahi sai mun samu prep akan magungunan da Malam Hassan yake faɗa. To gashi, kun ji daga cikin mutanen da sun ka taho daga cikin Adari, an hoshe musu shaguna, an hoshe musu ɗakuna, an kwashe kaya. To su wa'yanga wani iri na? Kai wanda ka taho kana ce a ji tsoron Allah, yanzu su wa'yanga wa'yanne iri na? Wanda ya iya taka gida ya kwashe ya kwashe kayan mace cikin ɗaki, ko ya kwashe shago ya kwashe kayan shago, shin a game kai da shi na a bashi kuɗi ya ba da labari ga hukuma nan ta taho, ga hukuma nan ta koma, ko ya kai isansa shi na zai masa wuya? Sai ku auna ku gani yan uwa musulmi, sai ku yi adalci. In dai har mutum ya iya takawa ya kwashe shago, ya kwashe kayan da a ciki, ko ya kwashe ɗaki, ya kwashe, kaje a ƙarshen ma bayanin shi bawa Allah kaje ce suna dai ban dukkan nan na cikin gari waɗanda an san su. To kaga Allah ya nuna gaskiya. Da haka mu duk wanda zai ci mutuncin mu ko shi aibanta mu ko shi faɗi duk abin da zai faɗa, babu matsala, faɗi duk abin da zaka faɗi. Inna rabbaka labil mirsad. Ubangijinka yana nan madakata, yau shekara 2 ana yi. Da yawa sun zubar da makamman faɗa, sun dawo sun raida magungunan da aka faɗa gaskiya da kuma gaskiyar ta ita ce a tsaye har gobe. Ga mu ana yi da mu kuma muna faɗi ana ji, saboda mi? Saboda gaskiya ta. Saboda haka mu ba mun ce wai adari duk mutane na waɗanda 'yan ta'adda ko tare da 'yan ta'adda suke ba. Mutane su yi adalci, a koma a saurari bidiyon da na gabatar. Cewa ni akwai wasu ɗaiɗaiku duk inda ya 'yan ta'addan nan masu amsar zakka suke nici cikin Nijar. In ka bincika sai ka samu akwai ɗaiɗaiku 'yan gari da a tare da su waɗanda ke ba su labaruka. Saboda haka an ka kasa samun bakin zaren al'amari, saboda akwai wasu ɗaiɗaiku ɓata gari da a tare da su. Wannan shine bayanin da mun kai. Ai ba ce da mun ka duk gari tare da su na shike ba. To Allah kai muna jagora, Allah ka ci gaba da bayyanar da gaskiya, Allah ka ci gaba da tona asirin maƙaryata, Allah ka ci gaba da tona asirin azzalumai, dukkan wanda bai son zaman lafiya a ƙasar Nijar, in mai shiryuwa na Allah ka shirye shi, in ko da iliminka Allah bai shiryuwa, Allah ka yi muna maganinsa. Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka taimaki shugabanninmu na Nijar, mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Président de la République du Niger, Général d'Armée, tsaye na yake tsayin daka wajen gani ya kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar mu ta Nijar. Allah ka kama masa, Allah ka kama masa, Allah ka bar sa da iyawarsa, Allah ka shiga a cikin al'amuransa, Allah ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar mu ta Nijar. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.